Guzurin malamai, muhimman darussa ga malamai akan wasu sauƙaƙan dabarun koyarwa, wanda Abdullahi Ashwar ke gabatarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci kuma sannunmu da sake haɗuwa a cikin shirin guzurin malamai. So alhamdulillah, muna kan mataki na tarbiyyantar da ɗalibi. Mun lissafo waɗansu abubuwa masu muhimmanci wajen tarbiyyantar da ɗalibi, kamar abin da ya shafi nusar da ɗalibi mahimmancin tarbiyya, cusa masa ƙaunar malami, nasihantar da ɗalibi da kuma ma hukunta ɗalibi. To muna cikin bayani ne akan nasiha. Insha Allahu yanzu za mu ci gaba. Mun yi jawabin mecece nasiha da amfaninta da ma wasu sigogi da ake yin ta. To a yanzu insha Allahu abin da za mu ɗora da shi shine nasiha. Domin malami ya wa ɗalibai nasiha, akwai buƙatar ya fahimci matsalolinsu tukunna. Ya fara gane menene dalilan da suke sa su riƙa aikata laifukan da suke aikatawa. Yana da kyau malami ya san wannan, dan idan ba haka ba yawanci nasiha ba ta fiye tasiri ba. In dai baka fahimci ma ga dalilin da yasa suke aikata irin kuskuren da suke aikatawa ba, wane irin tunani ne ka iya kasancewa ma a cikin zuciyoyinsu yayin da suke jin muradin aikata wannan laifi da yayin da suke aikata shi da bayan sun kammala aikata, wannan irin abubuwa ne suke sanya musu irin waɗannan tunane-tunane. Sannan kuma ya za a yi a fara bin matsalar tun daga sarrafa tunaninsu ɗin nan a warware musu. Sannan idan wani abin suke aikatawa mara kyau, ya za a yi a ɗauke musu hankali a maye musu gurbinsa da wani mai kyau ta yanda kuma ba za su ji sun matuƙar takura ba. Duk akwai wannan a nasiha. Idan yara da ba sa karatu ne, wasa suke yi, kana so ka musu nasihar su riƙa karatu, to lalle ka fara gane dalilin da yake sa su su je su yi wasan nan su ƙi karatu. Wata matsala ce, wani irin murade-muraden zuciya ne, sai ka fara taɓo musu su. Sannan kuma ya za a cike musu waɗannan muradan da shi kanshi karatun ta yanda ba za su ke jin takura da karatun yadda suke ba. Sai ka san yadda za ka yi ka yi musu nasiha su gane wannan. Wannan ko ga yara ko ga manya haka al'amarin yake. Duk waɗanda za ka warware wa wata matsala ta hanyar nasiha, yana da kyau malami ya fahimci wannan, ya fahimci ya tunaninsu, yaya menene matsalolin da suka sa suke aikata wannan. Shine zai sa ya fi sanin irin bayanin da zai musu da irin warware musu dukkan waɗannan. Dan mutane suna iya fakewa da wasu uzurori a ransu suke amfani da shi. Misali, sannan muke darasi na guzurin ɗalibai, mun kawo wasu dalilai da ke sa a rena malami. To wannan dalilin da ya sa muka kawo shine kwatankwacin gaya wa mutane, idan ma akwai tunanin da kuke ji na cewa malami ba shi da daraja saboda kaza da kaza, to ga su nan kuma mun warware waɗannan dalilan, sai hakan ya fi sawa mutum ya fi kallon darajar malami. To kwatankwacin irin haka malami zai lura da shi. Idan ɗalibai suna aikata wani abu, to ya fara gane dalilin da yasa suke aikatawar. To wannan dalilin idan aka rushe musu shi, aka nuna musu dalilin holoko ne, hoti ho ne, ba shi da wani zama, ba shi da wani kataɓus, to sai su fi mai da hankali ga abin da za a yi musu. To wannan shine ƙarƙashin a yin nasiha. Sai kuma abu na gaba shine hukunta ɗalibi. To ta yaya za a hukunta ɗalibi? Yana da kyau mu fahimci wannan. Abu na farko, shi a ainihin koyarwa, kamar yadda kusan kowane malami ya sani, hukunci ba abu ne wanda yake ana yin sa ne ma saboda ya zama dole ne. Amma yayin da babu buƙatar sa ma ba dole ne a yi ba. Amma domin tabbatar da doka da oda da kuma ƙa'ida, to shine ake yin hukunci saboda a tafi da wannan. To yana da kyau ma shi kanshi hukuncin ɗalibai a nusar da su amfani da muhimmancin hukuncin. Ƙwarai, domin malami ya riƙa hukunta ɗalibai, lalle ya tabbatar da cewa na farko ya bi dabarun da suna ƙaunarsa, sannan kuma yana musu nasiha, sannan shi kansa hukuncin yana gaya musu muhimmanci da amfaninsa a gare su. Ko da za su riƙa fusge-fusge, ko da za su riƙa nuna ba sa so, wasu za su fahimta, wasu kuma a hankali a hankali su ma za su fahimta. To hukunci kuma ya danganta da irin makarantar da kuma irin ɗaliban. Wasu ana amfani da bulala, wasu ana iya ba da gwala-gwala a sa tsallen kwaɗo ne, a'a wani ɗaga hannu ne, wane ne da sauransu. To wasu kuma hukunci ne za a ci tara ta kuɗi ko a sa ɗalibi ya je ya kawo wani abu. Wasu kuma hana ɗalibi wani abu za a kama a hana shi fita break.
Da sauran ko in an tashi daga makaranta a ƙara musu lokutan zama su ƙara daɗewa, duk ire-iren waɗannan. Ko kuma a ba su wani suspension su bar makarantar na wasu kwanaki, duk ga abubuwa da dama nan, ko a ce su je su turo iyayensu. To wannan duka sun shiga cikin hukunci da abin da za mu yi magana a kai na hukunta ɗalibi. To amma abu na farko, kamar yadda muka fara magana a da, shine a gane cewa hukunci yana zuwa ne a matsayin ya zama dole. Saboda haka kada malami ya sa a ran shi cewa ai ina so ma in riƙa casa yara ko ina so in riƙa takura wa ɗalibai. Dan akwai irin waɗanda suke towa da irin wannan manufa. Wannan kai tsaye shine ɗalibai zaka ji suna ga mugu ga mugu. Duk da dai malami wani lokacin da adalcinsa inda yana hukunci baya fita daga lissafin ɗalibai da suke kira mugu. To amma dai matuƙar ɗalibai suka gane cewa kana ƙaunar su kuma kana musu nasiha, duk irin tsauri da tsananin hukuncin ka zaka lura ba za su tsane ka ba kuma ba za su kira ka da mugu ba. Duk yanda hukuncin ka ya kai ga tsauri, matuƙar sun fahimci lalle kana ƙaunar su, su ma sun soma ƙaunar ka, kuma suka fahimci kana iya musu nasiha, to an gama komai. To amma kuma shi ma hukuncin za mu yi jawabin yaya ya kamata ya kasance. To don haka na farko dai malami ya fara sa a ran shi cewa zai yi hukunci ne yayin da ya zama dole. Saboda haka kafin ya hukuncin, din hanyoyin da zai bi ya kiyaye kar a yi hukuncin ya kamata ya kiyaye. Shi yasa nasiha take da kyau. Kafin a riƙa aikata laifi a riƙa nuna wa yara illar aikata shi. A riƙa bin hanyoyin da ba za a bari suke aikata laifin ba. Idan ma sun aikata laifi, kafin a hukunta su a riƙa ƙoƙarin ƙara tsawatar musu, ƙara tunatar musu, ƙara wani lokacin ma wani ya laifi karan farko a mai nasiha akan yi. To sai an ga buƙatar ta kai lokacin da za a hukunta shi, an ga ba zai yi ba, sai a da wannan sai a ɗauki mataki a kai. Sannan kuma abu na biyu, ba ana hukunci ne domin huce fushi ba. Yana da kyau malamai da ma wanda ba malami bai gane wannan. Da yawan malamai na san sun sani, wanda ba malamai ba musamman iyaye na ɗalibai akan samu matsala da su, su riƙa tunanin malami yana yin hukunci ne don huce fushi. To ƙwarai wasu malaman suna yin haka na sani. Amma sau tari malamin da ya san me yake ba wai zai hukunta ka ba ne saboda ya huce fushin cewa ka ɓata masa rai. A'a, ba da ɓacin rai malami ya kamata ya yi hukunci ba, da kiyaye doka ya kamata yi. Zai yi ne saboda ka aikata laifin da idan aka ƙyale ka ba a hukunta ka ba zai iya yiwa ka samu kwanciyar hankali da muradin sake aikatawa. Amma hukunci tunawa da tsaurin nan zai sa ka tuno da illarsa ka ƙi ƙara aikatawa a nan gaba, ko ka daɗe baka ƙara aikata shi ba, saboda zuciya sai ana mata ‘yan dabaru. Kamar misali, da mutum Allah bai halicce shi yana jin yunwa ba, zai iya manta da cin abinci gaba ɗaya, ƙarshe jikinsa ya tagayyara, ya rauni, ya kamu da cuta har ma ya iya gangarawa ya mutu. To amma sanadiyar raɗaɗin yunwa shi yake tuna mutum cewa akwai buƙatar ya ci, raɗaɗin ƙishirwa ya tuna masa cewa akwai buƙatar ya sha, raɗaɗin ciwo yake tuna masa akwai buƙatar ya je ya huta ko ya sha magani ko na makamancin wannan. To shi ma haka raɗaɗi na hukunci shi yake tuna ɗalibi cewa ka fa kauce daga kan hanya, ya kamata ka dawo nan. Wannan dabaru ne da mutane suka ƙirƙira domin ƙara ɗora jama'a akan hanya. To malami zai yi wannan hukunci ne saboda sanin cewa hakan shine mafita, kuma ya riƙa yawan gaya ɗaliban haka. Dalilin yasa ake hukunta ku saboda ga amfanin sa nan, ga kaza ga kaza, kamar yadda muka yi bayani, da ma irin faɗaɗa bayanin da zai iya kawo musu da misalai gwargwadon ilimin sa. Sannan kuma abu na gaba, ba ana yin hukunci ba ne domin ramuwa. Kamar yadda muka ce ba don huce haushi ko huce fushi ake yin sa ba, ba a yin hukunci domin ramuwa. Ba a hukunci domin ramuwa. Misali, ɗalibi ya aikata wani kuskure, sai ka ɗauki abin na kira da personal, abu ne na ƙashin kai, sai ka ce ai dole ma sai na dake shi, dole sai na kore shi, dole sai na yi kaza. Kawai ba dan wai ya gyara ba. In ka duba maslaha abu ka gama a lokacin hukunci ba shi sai ya sa ya gyara abu ba, so ake ka ƙyale shi ma kar ka hukunta shi. Kuma idan ka duba ga kana cikin fushi ko ka fara jin abubuwa irin wannan, ka haƙura da hukunta a lokacin, ka ƙara ɗaga ƙafa sai zuwa wasu lokuta. Shine abin da ake so. Yana da kyau malami ya lura sosai da wannan, ya kiyaye lokutan da yake hukunta ɗalibi. Ba wai zai hukunta shi ba ne saboda yana jin haushinsa ko saboda ramuwa ta wani abu. To shi yasa yana da kyau ma malami ya gane akwai lokutan da ana iya yi wa ɗalibi wasu abubuwa na tsauri Ko da ɗalibin ya yi aikata laifi ma ko bai aikata ba, tsarin makaranta ce. Ƙwarai, shi yasa wani lokaci za ga a makarantun allo ana zaune ana karatu, malami zai zo ya ɗauki bulala yana duka yana duka, wani sai ya gani fa ina karatu me yasa aka mun? Kawai tsarin makaranta ce, wasu lokutan sai an fuskanci lokutan tsanani. Sai da ka gane ba waje ne da za ka ɓangashe ka shantake ba, kawai ka riƙa abin da ka gana ba daidai take da gadon mahaifiyarka ba, ba kuma falon mahaifinka ba ne. Wasu lokutan akan yi wannan, da yawan wasu iyaye ba sa fahimtar cewa ana iya fito da tsare-tsare na hukunci, amma irin wannan hukuncin baya tsauri kawai saboda a daidaita tsare-tsaren makaranta. Kuma sannan ana yin hukunci ga wanda ya laifi da wanda bai laifi ba saboda a kiyaye dokar aikata laifuka ta gamayya. Yanzu misali aji ana surutu, kawai malami zai iya ɗaukan bulala ya zana kowa da kowa, wannan daidai ne. Wani zai ce ai bai yi adalci ba, wasu suna yi wasu baya yi, wasu ba sa yi. To amma idan aka tsaya ƙididdigar suwaye suke suwaye ba sa yi, wataƙila ba za a iya ganewa ba. To kuma a bari a ci gaba da surutu ne saboda ba za a iya ganewa ba, shi kuma surutun illa ce. To a zane kowa ɗin, kowa ya shiga taitayinsa, wanda baya yi zai kiyaye kar ya yi, wanda yake yi shi ma an ƙara tunatar da shi ya daina. To ana irin abubuwa, malami ya daina jin wani abu ne dan yana aikata irin wannan, sai dai kawai ya kiyaye, ya daina saka mugunta a ransa ko wasu abubuwa makamantan wannan. An san malami malami ne, amma yana da kyau a riƙa tunatar da shi. Sannan kuma ya gane cewa hukunci a karan kanshi baya aiki sai fa idan da ana nasiha, kuma bayan hukuncin ma za a ci gaba da yin nasiha. Ƙwarai, bayan an yi hukunci yana da kyau malami ya kira ɗalibin ma, wasu lokutan ma personally ya kira ɗalibin a keɓance, ya mai jawabai, ya nasihantar da shi, kaga abin da ka aikata, kaga abin da ya same ka, kaga irin hukuncin da aka ma, kaga kaza, to muna fatan ba za ka sake aikata ba, na ce ma kaza da kaza da kaza ba daidai ba ne. A ƙara tunatar da shi, a nusa da shi. Wannan tsaurin hukuncin shi zai ƙara sa mai ya tuna da nasihar da aka mai a lokacin nan, kuma ya ƙara kiyayewa. Sannan kuma akwai lokutan da ake hukunci a yi shi da tsauri sosai, to yana da kyau a gane lokutan da ya kamata. Sai don lokacin ana ta hukunci sako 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 sako, sai zama da ɗalibai sun so maganin ba ma wani abu ba ne ba, to daga ma kaza sai me, sai fara aikata abin da ya ga dama, ganin cewa wani babban abu ba ne ba, na ma saba da shi. Don lokacin a tsaurara saboda ɗalibi ya jijjiga, ya razana, ya san cewa ba fa wasa ba ne ba fa abin nan. To amma ba za a tsaurara ɗin ne ko da yaushe ba, a na iya lokaci ɗaya a mai wannan ya jijjiga, daga nan sai a mai nasiha, shikenan za a ga tasirin wannan sosai, zai daɗe bai ƙara aikata laifin wani ma daga nan shikenan. To shine abin da ake buƙata. Amma in ya kasance ana ta yawa ɗalibi abin da zai ma saba da shi, kullum ya yi laifi ka ɗan ɗauko bulala, ka yi bulala biyu, bulala uku, ka ɗan shashafe shi, ka ƙyale shi. Kullum ya yi laifi ka ce kai kai, daga wannan shikenan har sai ya saba da wannan, yake ɗauka shi ba komai ba ne. Yana da kyau malamai su gane irin waɗannan matakai na hukunci. Kuma lalle hukunci baya tabbata, baya sa tasiri sai ana haɗa shi da nasiha, kuma sai ana yin shi ta yadda ya dace da kuma manufa da zuciya ɗaya.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.